Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da daidai wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri da muka kawo muku, kuma shiri na musamman da muka yi tattaki zuwa wannan katafaren shago da ake hada-hadar magunguna na gyaran jiki da duk wasu nau'in supplement da kuke buƙata na gyaran jiki da mata har ma da maza. Inda muka zo wannan katafaren guri kuma za mu tattauna da jagoran wannan kamfani domin mu ji daga gare shi. Don haka da fatan za ku tokare a gaban akwatunan talabijin ɗinku domin ku ga ya tattaunawar tamu za ta kaya. Kafin in cika ku da surutu, kun san an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Bari in sada ku da ransa ya daɗe domin ya gabatar mana da kansa da kuma ɗan takaitaccen tarihin wannan kamfani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, da farko dai sunana Nafi, Nafi Isa ake kirana, kuma Nafi Isa Bara. Sannan kuma da akwai sunan kamfani na, shi wannan karan kansa kamfanin da kika shigo kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ku cikin nan gurin. Ana kiransa da lakabin suna kamfanin Ɗan Isa Ventures. Ɗan Isa Ventures kenan.
Na'am.
Insha Allah.
To kamar me da me ake hada-hada a wannan kamfani?
Gaskiya duk abin da ya danganci harka na traditional medicine kuma da harkar kamar supplement, kaya na waje, duk muna hada-hadar sa a nan gurin. Cikin hukuncin Allah dukkanin waɗansu kayayyaki da yake da muke kawo daga waje da kuma wanda ake producing ɗinsa a gida, cikin hukuncin Allah muna sayar da su a nan kamfani namu mai albarka.
Kamar ka kai tsawon shekara nawa kana wannan harka? Ka fara da wata sana'a ne kaga kuma bari akwai abin da ya ɗan baka sha'awa ka shigo wannan?
A dama kin san kusan kowa za a ce ɗalibi ne, da kuma saka ne ko da yaushe kuma Allah yake ƙara bunƙasa ma tunaninka da iliminka da yanayin yadda rayuwa take kasancewa. Yawwa, to ni dai ɗalibi ne farko, kuma har Allah subhanahu wa ta'ala ya bani dama na faɗo cikin wannan harkar. Kin san kuma za a ce ba ka shigo harka ba tare da ilimin, ka san me ilimin wannan harkar kasuwancin ba. Tunda ba a shiga dawa dan ƙarya ake cewa ko mene, duk dai gashi na irin karin magana da kuke faɗa. Masha Allah.
To yanzu a wane ɓangare ka fi ƙarfi, Islamic ɗin ne ko kuma su wa'innan na wanda ake shigowa da su?
Da gaskiya alhamdulillah babu na wuce da Allah subhanahu wa ta'ala sai godiya. Kowanne ɓangare mun yi ƙarfi a cikinsa. Hatta kayan da muke kawo daga ƙasashe muna shigo da su alhamdulillah. Kayan da kuma muke samu a nan gida su ma na Islamic ɗin su ma muna sayar da su. Kuma dai an ce komai da ruwanka.
Komai da
Duk wani abu dai da za ka yi shi a harkar kasuwanci kuma ya baka abin da kake nema, shi muke ƙoƙarin mu yi shi a nan kamfanin namu mai albarka.
To yanzu ma wa'innan magunguna da sauran su na Islamic ɗin, akwai wanda kuke samarwa a gida Najeriya ne ko kuwa duka kuna shigo da su daga ƙasashen ƙetare?
Akwai wanda ake samarwa nan gida Najeriya.
Kamar wanne da wanne?
Da akwai kaloli, ai kaloli ne kin san za a nuna miki, za ki iya ganin types ma sama da 1000 ma. To amma me shi karan kansa shi ma wannan kamfanin da ke cikinsa, shi ma da akwai kalar types ɗin da yake fitarwa da kayansa, tunda ba iyaka abu da ya tsaya ba, da akwai kalolin product ɗin kayayyaki da muke da su nan bila adadin su ma wannan kamfani na mai albarka.
Daga wane ƙasashe kuke shigo da kaya?
Na farko da akwai ƙasar China, kin ga muna shigo da kaya, kamar ƙasar Indonesia muna shigo da kaya, kamar ƙasar India ita ma karan kanta kin ga muna shigo da kayayyaki.
To ya za a bayyana yanayin tasirin waɗannan magunguna musamman wajen gyaran jiki da sauransu?
Alhamdulillah, alhamdulillah, babu da mu ce da Allah sai godiya. Duk waɗansu kayayyaki da ake gani a cikin nan gurin, inda ace suna da matsala, kai karan kanka ma hukuma ba ta bari ma ka kawo haka ce za ka kasa ba. Tunda mene? Tunda da akwai ƙungiyoyi na lafiya ga su nan kala kala, su hukumar NAFDAC, su health, ga su nan duk waɗansu hukumomi na harkar lafiya da kuma ita karan kanta inda Allah ke ba mu taimako kuma su ma suke taimaka mana, kamar ƙungiya ta kasuwa. Kin ga suna tsaftace irin kayayyakin da ake kawo gurɓatattu. Ana shigo da kaya, duk kayan da za a shigo da su cikin kasuwa sai an tsaya an tantance su wanda irin kaya ka shigo da shi. Balantana kuma tun a fari a baya za ki in kin tuna da akwai na hukumar NAFDAC, ita ma nan sai ta tsaya ta yi bincike akan wannan kayayyakin kafin sauran wasu waɗansu hukumomin su ma su duba wannan kayayyakin. Da ace kayan nan suna da wata matsala, ba ki taɓa ganin ka zo kawai ka buɗe shago ka zuba kaya bila adadin kowa ya zo ya wuce ba.
Gaskiya ne.
To kin ga duk maƙasudin irin wannan, to alhamdulillah.
To za mu so mu ji shin akwai wani training da kuke ne kafin, saboda wanda za su gani su yi sha'awa su ma su fara business ɗin. Akwai wani training da kuke ne tunda harka ce ta magani kafin ku fara, ko karatu ko menene, ko kuma kawai shiga kuke kasuwanci?
Kin ga har dariya ma kika bani.
Ai baki ga ko makaranta mutum zai shiga ba da akwai ajin farko da kake farawa?
Gaskiya ne.
To da akwai makarantu da ake ita ƙungiya irin na kasuwanni suke yi. Wannan za ka iya ɗiban, waɗansu suna ɗiban shekara ɗaya, waɗansu suna ɗiban kamar wata 6, waɗansu suna ɗiban wata 3. Wannan da akwai irin ilimin da za a je a koya ma wanda irin fanni kake so ka je ka yi. Kamar nan kin ga fannin da na gaya miki, ina fanni ne kaloli aƙalla a ƙasara. Duk wani different type ne na harkar product ɗin magunguna muna sayarwa kuma muna kawowa. To irin wannan in ka zo ka ce ga kalar kai ma irin sha'awar da kake so ka yi, to da akwai level ɗin da malamai za su ce ga matakin da ya kamata, ga ajin da ya kamata za ka shiga, ka je a koyar da kai akan wannan ilimin harkar kasuwancin ko kuma ilimin wannan maganin. In production za ka yi, shi ma da akwai makarantar da za su nuna ma ko kuma gurin da za su nuna ka, santar da za su nuna ma ka je wannan a nan za a koya ma yadda za ka tsinko wannan ganye, ka ciro wannan itace, ka ciro wannan abu, ka zo ka haɗa ya baka wannan maganin da kake da buƙata. Kuma sannan ka kawo hukuma ta kasuwa nan ma ta ƙara tantance ma wannan kayayyaki. Saboda a tabbatar da ingancin su, ya ka haɗa abin da ake da buƙata, kuma wannan maganin da aka haɗa shi, eh, yayi yadda za a samu a ba mutum ya amfani da shi ya samu biyan buƙatar da yake so na lafiya ko kuma yaya. Kin ga dole akwai irin wannan su ma haka. Tunda duk wanda ake ga ya buɗe shago sai ya samu izini na hukuma, sai ya samu izini na hukumar kasuwa, sai ya samu izini da wanda yake ba shi da wata matsala da dukkanin wani ma'aikatu da su.
Na'am.
To duk muna da wannan tsare-tsaren a wannan kasuwa tamu mai albarka.
Duba da yanayin karɓuwar waɗannan magunguna musamman a ɓangaren mata, yadda aka raja'a ana shan shi gyaran jiki da dai duk sauran wasu nau'ikan ɓangarori na jiki. To wasu lokutan za ka ji ana ta surutun cewa ana shan magani barkatai da sauransu yana haifar da illa. Shin ya kuke yi? Me za ka ce game da wannan magana? Sannan in mutum ya zo ya ce kawai ku ba shi magani, kuna ba shi ne ko sai kuma tantance wanne ne zai masa daidai da fatarsa ko daidai da yanayinsa?
Yanayinsa. To mu za magana ki ta farko da kika fara yin magana. Mutum yana yin amfani da magani ya ce ko yana ba da wata matsala. Ko a magunguna na chemist ma da akwai yanayin maganin da in ka sha shi overdose zai haifar ma da matsala. Duk wani magani da ake gan shi an kawo shi a nan gurin kusan herbal ne nan completely ɗinsa. Kuma ƙa'idan magani in za ka sha shi kamar yadda likita zai rubuta ma sha yau kaza, gobe ma ka sha, haka yake. Amma waɗansu su kin san ya za su sha lokaci ɗaya su samu biyan buƙatar da suke so. To shi yasa wani a lokacin magani zai yi affecting ɗinsa kuma ya sa mai wani side effect a jikinsa da zai zo yana tunanin wannan magani ya mai, amma fa ba shi ba ne ba, saboda bai bi ƙa'idar da aka ce amfani da wannan maganin ba. In dai har za ka bi ƙa'idar magani, to ko likita ya rubuta ma za ka gani, tunda ko kana cuta ba lokacin za ka warke ba ka sha magani. A hankali, a hankali, a hankali, a hankali, gida dole, gida dole nan har ka samu lafiyar da kake da buƙata ka warware gaba ki ɗaya. To haka shi tsarin magungunan nan yake.
To yanzu misali in ka kwatanta da shekarun baya da yanzu, wane ci gaba kake ganin an samu a harkar wannan ma tunda a da kamar ba a waye da waɗannan sosai?
A gaskiya Alhamdulillah an samu ci gaba sosai, an samu ci gaba. Me ci gaba da aka samu? Da za ki ga a ƙa'idar kaya mutum ɗaya ne yake iya shigo da su ko kuma mutum biyu. Yanzu za ki iya samun wannan ya shigo da wannan kalar type ɗin kayayyakin wanda an tabbatar yana yi kuma duniya tana ganin su kuma ana sayarwa. Saboda kin ga harkar social media nan da ake duk ita take ƙara tunatar da mu, take ƙara kawo mana waɗansu abubuwan da kai baka san shi ba kuma ni ma wannan ban san shi ba. To duk irin wannan Allah yana taimakawa ana samun kalolin difference ɗin type da kuma ci gaba da ake samu na harkar kasuwanci sosai da sosai.
Eh. To yanzu misali akwai wani hasashe da kuke yi na ganin kun ƙara bunƙasa wannan sana'a, tunda na tabbata kana fatan kai ma ka samu magada a harkar nan, tunda sana'a ce mai kyau ko?
Alhamdulillah muna wannan harsashen sosai ma. Ai ko da yaushe kai ɗan adam ba taɓa samun ka baka da wani tunani da kake tunani akan rayuwarka ko future ɗin wani wanda yake ƙasan ka za ka yi ba. Kullum muna duba wannan abun, meye na ƙasan mu in sun taso su ma za su yi shi. Mu in mun tsaya a nan gurin, ai mu kuma muna tunanin mu ma mu ƙara ci gaba, kuma su ma sun zo sun tsaya su ma suna tunanin su ƙara ci gaba. To kullum muna yin tunani akan irin wayannan harkokin namu, ya za mu ga mun ƙara yin modernizing ɗin abin da aka yi shi a baya. Ko kuma zamanin mu ma in ya zo ko ya wuce, su ma wayannan 'yan gaban ya za su ƙara modernizing ɗin wannan abun. To kin san abun haka yake tafiya.
Gaskiya ne. Idan muka ɗan dawo baya kaɗan, akwai matan da suna so su gyara jikinsu.
Na.
Wasu ba sa son su shafa mai, kamar mai yana ɗan ɓata musu jiki ya sa musu mai. To amma kuma duk da ka ɗan yi bayani amma baka buɗe abin sosai ba, suna tsoron shan irin waɗannan magani.
Eh,
Kuma suna so su gyara jikinsu.
To alhamdulillah.
Me za ka ce musu?
Sometimes ina ko mace ce ta zo nan siyan magani ta ce bari ta je ta siyi kamar irin magungunan da ake haɗa na shafa, ina ba ta shawara.
Eh.
Saboda me? Duk wayannan kayayyakin da ake gani ana amfani da su, wallahi duk herbal ne nan. Herbal da kika sani, itatuwa da ganyayyaki, da su ake wayannan magunguna. To shi wancan chemical da aka je ka siya ka shafa, ko kuma mai da aka siya ka shafa, ka san da chemical da aka haɗa shi? Baka san da chemical da aka haɗa shi ba. Amma duk wayannan kayayyaki da zaki gansu ko daga ƙasar China, kin san da duk yawancin magungunan su, ba ka ce ba ga wani capsule da suke amfani da shi ba, herbal ne, tsantsiyar herbal suke amfani da shi. To duk yawancin majority wannan kayan da ake gansu dukansu, ban ɗauke miki ma ko ɗaya ba, herbal ne nan.
Yanzu misali idan mutum yana so ya zo ya sayi kaya a gunka ko ya sara ko kuma wata hulɗa dai ta kasuwanci, muna so ka bashi adireshi da lambar waya.
Masha Allah, ai nan gurin mu bashi da wani wahala. In dai mutum ya shigo nan kasuwar Rimi ko kuma ka zo asibitin Murtala, ka shigo wannan titi na emergency, a nan muke. Kuma duk wanda ya shigo ya tambayi shagon Nafi Isa ko kuma Ɗan Isa Ventures, to da an fi sani na da wannan yanzu sunan. An fi sani na da wannan sunan Ɗan Isa Ventures. In dai ka shigo ka tambaya, insha Allah direct ma za a nuna ma shagona, ko daga kasan gada ka sauka za ka gano shagona. Kuma kin ga kan junction nake. Ko ta gabas ka to za ka gani, ko ta yamma ka to, duk ta yanda ka shigo dai za ka same ni a wannan gurin.
To ga wanda ba sa kamar jihar Kano kuma suna so ka aika musu da kaya, ana aika ko ina ne? Har da jihohin?
Ai zan ce miki majority na gurin mu kuma wannan ta'amalan. Duk yawancin majority waybill muke yi. Inda ce kin zo jiya ma, hanyar da ake shigo ma ku zo nan gurin babu hanya. Kullum haka muke wannan aikin. Yanzu wannan tun safe mun riga an gama ɗaiɗaiban ɗebo motoci wanda su ɗibi kaya sun kai tashoshi, ko wanda an tura musu da kayan su je su an riga an tuttura musu. Da kana hawa waɗansu ƙasashen, ko da jiya sun zo nan gurin za ki gansu kaya zube na Nijar ne. Kin ga jiya da kuma muna da kayan Nijar, muna da kayan Kamaru da na Togo. Duka ga su nan, banda kuma na cikin wanda suke cikin ƙasa Najeriya, kamar Lagos, Suleja, duk ga su nan, duk irin wannan ƙasar jihohin duk muna tuttura. Duk inda kaya dai kake kai mana magana, za mu turo ma da kayanka cikin hukuncin Allah. Za sai an yi ma bidiyo an nuna ma kayanka, ga yadda kayanka ka siya, ga kuma abin da ka siya. Kuma za mu ma bayani ga yadda maganin ka yake, ga aikin da zai ma kaza da kaza, abin da ka gaya mana matsalar nan taka akai, akan ta za mu ma bayani.
To lambar waya.
To number wayar mu dai guda biyu muke da akwai 081, da akwai 48, da akwai 82, da akwai 86, da akwai 23. Wannan da ita nake yin WhatsApp. Sannan kuma da akwai 070 47 27 3300.
To a ƙarshen shirin ka rufe mana da wani babban albishir da za ka yi kwastomomi da za a samu sanadin wannan hira. Wani albishir za a yi musu wanda zai daɗaɗa musu rai kuma ya sa su yi hanzarin ƙara zuwa, musamman a ɓangaren samun ingantattun kaya ko kuma wasu sababbin kaya wanda ba a ko'ina ake samun su ba sai a gurin?
Gaskiya ne. To kwastomomin masu albarka, muna godiya da irin wannan gudunmawa da kuke bamu. Kuma insha Allahu da akwai promo ɗin da za mu saka nan da ba da daɗewa ba. Kuma duk wani promo da za mu sake shi, muna ƙara ma kaya kuma muna sauƙaƙa kaya. Bacin mun ma sauƙi akan price ɗin katan katan da kake siyan kaya. To haka za a ƙara ma wani discount, sannan kuma a ƙara ɗiban kaya. Wannan profit ne, gift ne na kamfani wanda yake ɗauka yake ba wa kwastomomi. Kuma ke yanzu ga inda ku same ni har muka dawo muka zo nan gurin. Kun ga irin katafaren shagon da muke buɗewa. Kuma very soon za mu buɗe shi. Lokacin da za mu buɗe shi, a wannan lokacin za mu yi promo ɗin kayayyaki, za mu saka wa da kwastomomi sauƙi. In kana samun kaya kamar 100%, to wannan za ka same shi a 70% ma ko 65%, saboda sauƙin da za mu yi wa kwastomomi masu albarka. Mun gode sosai.
To madalla masu kallo da sauraron mu, da wannan ne muka kammala ƙarshen tattaunawar tamu da wannan katafaren kamfani na Ɗan Isa Ventures, wanda ya shahara wajen kawo muku nau'ikan magunguna na Islamic da kuma wanda ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare, wato supplements kenan, domin gyara jikinmu da dukkanin wani sassa da gaɓoɓin jikinmu da magungunan da muke amfani da su na yau da kullum. Kuma kun ji yadda ya bayani da yanayin magunguna, ya ce na wato duka ganyayyaki ne ake sarrafa su, itatuwa ne ake sarrafa su su ba da waɗannan magunguna, ba su da illa ko kaɗan ga masu tsoron amfani da shi. Za ku iya samun shi ta kan waɗannan lambobi da ya bayyana, ko kuma ku yo tattaki zuwa wannan katafaren shago nashi. Ya ma ba ku albishirin cewa akwai katafaren shagonsa da yake shirin buɗewa nan ba da wani ɗaukan lokaci ba, kuma akwai promo da zai yi insha Allah ga kwastomominsa. To da fatan dai za a ci gaba da bibiyar wannan kamfani kamar yadda kuka ji. Da wannan ne kuma nake fa muku fatan alkhairi tare da fatan kasancewa da ku a cikin wani shiri na gaba.